Yanzu haka dai shafin DW Hausa na Facebook ya zarce mabiya miliyan 1. Hakan ya sa mabiya kafar ke aiko da saƙonninsu na taya murna da ma jinjina kan yadda take gudanar da aikace-aikacenta tare da aikewa da fatan alkhairi.
Ina taya tashar DW Hausa murna wannan abin alkhairi da ya same ta. Muna jin daɗin shirye-shiryensu, musamman shirin siyasar zamani. Alhamdulillah, muna ƙaruwa da shi sosai yadda ake faɗakar da mu, sannan abubuwan da ke faruwa a cikin gida da wajen gida. Muna jin daɗi sosai. Allah ya ƙara ma'aikatanta ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya zauna da ƙasarmu lafiya.
Ina jin daɗin bibiyar tashar DW Hausa saboda shirye-shiryenku masu faɗakarwa da ilmantarwa, musamman shirin Explainer. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ya sa ku fi haka.
To, abu na farko zan fara taya DW Hausa murnar cika samun followers miliyan 1. Wannan wani gagarumin nasara ne musamman ga al'umma da majiya harshen Hausa. Akwai shirye-shiryen DW Hausa waɗanda kusan zan iya cewa duk waɗanda suke sauraron waɗannan shirye-shirye suna karuwa, musamman irin su Taskar DCL da kuma shirin nan na Siyasar Zamani, yadda ake ɗauko labaran siyasa da kuma yadda wato ake bayar da bayanai abin da ya shafi harkokin siyasa. Su tabbas wannan ba ƙaramin nasara ba ce musamman ga mu a Najeriya da kuma ƙasashe majiya Hausa irin su Jamhuriyar Nijar da kuma wato Ghana da sauran ƙasashen duniya waɗanda akwai al'umma Hausawa wajen.
Shugaban kamfanin Dutsen Kura Communication, mamallaka kafar yada labaran yanar gizo ta DW Hausa, Malam Zadin Dutsen Kura, ya nuna farin cikinsa da wannan mataki da kafar sadarwar ta samu a 'yan kwanakin nan na karuwar mabiya a shafinta na Facebook.
Samun mabiya sama da miliyan 1 da muka yi a wurin DCL, wannan abu ne na jin daɗi, na farin ciki, kuma muna godiya sosai ga masu bibiyar mu da suka kasance tare da mu a tsawon shekaru 5 da muka kasance muna kawo labarai da hirarraki ba tare da sanya ra'ayinmu ba da kuma ƙoƙarin yaƙi da labaran bogi a kafafen nan na sada zumunta. Kuma wannan nasara ba mu same ta ba haka kawai, mun fuskanci ƙalubale daban-daban. Wannan yana nuna cewa idan har aka sanya jajircewa, aka yi addu'a, aka yi tuntuɓa, aka nemi gudunmawar abokan aiki ta ɓangarori daban-daban, za a iya yin nasara a dukkan abin da aka sawa gaba.
DW Hausa na bayar da labarai a ɓangaren siyasa, tsaro, zamantakewa, kiwon lafiya, addini, nishaɗi da ma sauransu. Dr. Muktar Alkasim malami ne a tsangayar koyar da aikin jarida a jami'ar ABU da ke Zaria. Ya yi tsokaci dangane da wannan nasara.
Hakika samun mabiya mutum miliyan 1 da wannan kafa ta sadarwa ta yanar gizo-gizo ta DCL ta yi abu ne na ƙayatarwa, kuma ko babu komi ya nuna cewa ita wannan kafa ta DCL ta nuna a gwanin cewa da al'amuran da ke tafiya na zamani, sun bi zamani, sun bi dabarun zamani na tattaro hankulan su a masu sauraro kenan. Sannan kuma shirye-shiryen su ta tabbata cewa mutane suna jin daɗin, suna ƙayatarwa, suna jan hankali. Abin da ya kamata DCL ta ƙara dagewa a kan shi shine kullum ta riƙa yin bincike, tana gano menene abubuwan da masu sauraro ke sha'awa, watakan audience analysis kenan. Ya kamata a ce duk shekara ko bayan wani lokaci suna dubawa su bincike su ga wani shiri ne na DW Hausa ya fi ƙayatar da su, kuma domin su ci gaba da kawo mutane wa'annan shirye-shiryen da suke ƙayatar da su, wanda kuma mutanen ke buƙata ko a canza ko kuma a gyara shi ma a yi hakan. Sannan kuma yana da kyau DW Hausa ta kalli yadda za ta riƙa ba ma'aikatanta horo wanda ya daidai da zamani, saboda akwai competition da sauran kafafe ire-irenta masu tasowa yanzu ga su nan saboda ci gaban zamani.
DW Hausa na da mabiya daga lungu da saƙo na Najeriya da ma Afirka ta Yamma, sannan tana da shafuka a Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da ma YouTube da ma shafinta na yanar gizo. DW Hausa, Muhammad Kabir.
DW Hausa, Hausa, Hausa.